Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, ni ne Mubarak M Sani TRK ya kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko garurukan da ya kamata ku je neman arziki, ko kuma ƙasashe, ko sana'o'i, ko gaya muku sunan da ya kamata ku sa ma jaririn da aka haifa a ranar da aka haife shi don samun buɗi da ɗaukaka. A baya mun yi bayani akan masu burjin sauro mata tun daga kashi na ɗaya har kashi na uku. Mun ɗauko tun daga kan sana'o'inta, garurukan arzikinta, yanayin launin fatansu da su ukun, faranta da baƙanta da wankan tarwaɗanta, da kuma yadda rayuwanta ke tasowa da abokan mu'amalanta. Mun tsaya a kashi na uku tun daga bidiyo na ɗaya mu ɗauko, saboda bayananta na da yawa, kashi-kashi muke yi. Mun yi na maza, su ma suna nan mun ɗauko, shi ma akwai na maza in kun bibiya. To shi wannan yau za mu yi abin da ya sawwaƙa, mu tsaya kuma inda muka tsaya, a bidiyo na gaba mu ɗora. A yau za mu tashi a kashi na huɗu. Idan mun yi kashi na huɗu, to na gabansa kashi na biyar zai zo baya har zuwa yadda bidiyon ta ya tsaya. Za mu tashi a gidan, wato gidan iyayenta. Wato tana kan wato burjin Usudu da Shams. Za ta samu soyayyar mahaifinta lallai idan ta taso tun tana ƙarama, mahaifinta zai so ta sosai. Idan ta girma za ta nisanta da su, su iyayen nata kenan. Mahaifan nata da mahaifinta da mahaifiyanta dukka za su so ta, amma kuma tana girma za ta nisanta da iyayen nata, ba a gari ɗaya, wato ba za su rayu a gari ɗaya ba. Ko ta taso tana budurwa a canza mata gari, ko kuma ta yi aure a can wani garin da ba garinsu ba. Tana wani garin, suna wani garin. Sannan kuma idan ta zamo wajahi na biyu, wato wajahin Zuhal, mahaifinta zai fi wato zai fara wato komawa ga Allah, zai fara mutuwa kenan. Idan ta zama wajahin Ƙamar, mahaifiyarta ce za ta fara rasuwa. Za ta samu gado daga iyayenta, wato kuma dukiyar gashi za ta samu gado, amma kuma ba za ta adana ba, Allah shi kyauta. Za ta wofantar da dukiyar nata zai lalace. In ba wani kaddara ta maza ta saya ba, to fa masu wannan burjin in kun ji, to in ba hakan ya zo, to lallai ku maza ku sai kaddara a jeje, amma in kuɗin na hannu ko sai ya lalace. Allah shi kyauta. Sannan kuma duk mai burjin sauro idan taka haifi taka auri, duk mai burjin sauron da yaka auri ita macen Usudu, don Allah da zai samu farin ciki a zamantakewa da kuma yawan ‘ya'ya. Duk da dai kun ga ba maɗalubiyarsa ba ce, nari ne da turabi. To kun ga kuma ana auren za a zauna cikin farin ciki, ana samun wannan shi ma. In dai an samu musharaka da awon jalabi mai kyau, yawwa, shi ne sharaɗi. Sannan kuma sai gidan ‘ya'yanta, tana kan kaukabin Sumbula, wato tauraron, wato tana kan tauraron Sumbula da Uɗarida. Mafi yawan ‘ya'yanta mata ne. Ɗaya daga cikinsu, wato ɗaya daga cikinsu, ɗaya daga cikin ‘ya'yan nata, wato ɗaya daga cikin ‘ya'yan nata za ta rasu tana ƙarama.
Kuma za ta shiga ƙunci sanadiyyan wannan rasuwan 'yan nata. To shi kuma a nan ya zama duk masu burjin a shi na manta a bayaninmu na baya, idan sauru ya auri usudu ba za a zauna lafiya ba, amma afuwa, saboda gidan ɗaukakansa ne, gidan iyayensa ne, amma kuma za a samu ɗaukaka amma ba za a zauna lafiya ba, sai dai a yi haƙuri. Ko da an samu musharaka da awon jalabi za a ɗaukaka amma ba za a zauna lafiya ba. Idan shi kuma usudin ne ya auri macen sauro, zai ɗaukaka a duniya fiye da kima, amma kuma babu kwanciyar hankali a zauna, babu zaman lafiya. Sannan kuma nan gidan 'ya'yanta, wato gidan Sumbula, tana kan idan ta zo nan kuma gidan idan sauro ya ka auri macen Sumbula, ita kuma za a samu shine wanda za a sami yawan 'ya'ya ɗin. Eh, shine za a sami yawan 'ya'ya masu albarka da kuma jin daɗin zama da farin ciki da soyayya mai ƙarfin gaske. Saboda shi tsakanin burji, idan kai ma'i ne ka haɗu da mai burjin ma'i, ko a hanya sai ka ji soyayyansa ya shiga ranka. Eh, ana ganewa, ana samun soyayya tsakanin ma'i da ma'i, turabi da turabi, nari da nari, hawa'i da hawa'i, soyayyan ta fi kowace ƙarfi. Sai dai ya danganta da yanayin gida. To sannan a kan burjin su, akan kaukabin, akan burjin Sumbula da Wuɗari, mafi yawan 'ya'yanta mata ne. Wato mafi yawan 'ya'yanta mata ne. Shi ne a cikin 'ya'yan nata ɗaya tana mutuwa a lokacin da take ƙarama, shi ne za ta shiga cikin ƙunci sanadiyyan mutuwan 'yan. Sannan kuma wani ɗanta namiji daga baya Allah zai bata, wato Allah zai bata wani ɗa namiji daga baya wanda yake sahili, ai wanda yake salihi, mutumin kirki, wato za ta samu salama da farin ciki sanadin shi wannan ɗan nata. A can ta rasa ‘yanta tana cikin baƙin ciki, to wannan kuma in ta same shi zai sa ta cikin farin ciki insha Allah. Sai kuma gidan rashin lafiyanta, wato za ta gidan burjin mizani kenan, za ta kasance mai yawan ciwon kai ko ciwon ƙirji. To shi kuma idan mai burjin sauro ya ka auri mace mizanu, to ya jefa kansa cikin matsala. Ko da ma a ce musharaka ta yi kyau, wato ko da a ce musharaka ta yi kyau an samu awon jalabi, to inda ka san genotype za a dinga samun lalurori da matsala. Eh, abin dai gashi nan ba daɗi. Sannan kuma idan haɗin dai ko da da musharaka ko awon jalabi, haɗin gaskiya babu daɗi. Ko da ko za a dinga samun kuɗi, sai an dinga fuskantar matsala. Sai ta yi abu don ta burge shi, amma kuma sai ya zama musu fitina. Sai ya abu don ya burge ta ya zama musu matsala. Sannan kuma sai gidan aurenta, ita saurin kenan, tana kan kaukabin aƙarabu, wato tana kan kaukabin aƙarabu da murik. Wato sau da yawa daga cikinsu, wato auren farko akan rabu ne sanadin mutuwa ko saki. Za ta auri wani kuma ba za ta samu jituwa da shi ba kamar na farkon. Idan yana raye shi na farkon, ana jiye mata tsoron wato kishi da mace wankan tarwaɗa. Za ta yi mata wato makirci, daga baya za ta tsira daga wannan makircin da ita wannan baiwan Allah za ta mata. Shi duk namijin da yake sauro, idan ya auri macen aƙarabu, in Allah ya yarda ita ce cikakkiyar matansa, wanda za a samu zaman lafiya da ɗaukaka da buɗi, ita ce cikakkiyar matansa. Haka shi ma saurin da ya auri macen aƙarabu, ai haka shi ma aƙarabun da ya auri macen sauro. Mahaɗin dai shi wannan haɗi, haɗi ne gaskiya mai kyau, mai albarka a cikinsa da buɗi. Saboda an haɗu da an dace kenan. Kowa maɗalubi ne cikakke, bakwai da bakwai kenan.
Haka nan idan hulɗa ce ta kasuwanci ko ta abota, dukka za a ji daɗi, za kuma a samu ɗaukaka. Sannan kuma to wannan dai shine bayanin masu ƙaddarar rayuwar masu burjin Sauro mata kashi na huɗu. Sai a saurare mu a kashi na biyar, insha Allahu shi ma za mu kawo muku a yanda ƙaddarar rayuwarsu take kasancewa na gaba. Mun ɗauko kamar yadda muka faɗa, mun ɗauko tun daga farkon farko ne, har tun daga hanyoyin arzikinsu zuwa komai nasu da komai nasu na ɗaukakan rayuwarsu, mun ɗauko shi yana nan har mun zo cikin rayuwarsu. Shine yanzu muna kashi na huɗu, za ku iya bibiyan mu. To sannan kuma muna sanar da ku shi wannan ilimi ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne. A ilimi ne da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da shi a cikin Alƙur'ani. Ya ce waja'alna fis sama'i, ai wannan waja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirina. Huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu ayati liqaumin ya'lamun. A wannan lallai ayoyi suna nan da yawa wanda suke gamsasshun hujjoji akan mahimmancin ilimin hisabi, wanda ya zama mana wajibi mu san shi mu kuma yi aiki da shi. In ba haka ba, ba za mu gane mu ci gaban rayuwarmu ba, saboda shi Allah ya riga ya ba mu komai a hannunmu. Sai dai in mu ne ba mu bi ba, to sai kuma mu ga ba daidai ba. A wannan zobe ne muke da shi na kariya na ɓangaren ɗaukaka. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku, akwai mai aiki 100 ba ɗaya, akwai mai kadimi wato ruhani da ismul azam. Wannan kuma turare ne na samun ɗaukaka da buɗi da kwarjini a wajen ma'aurata da kuma 'yan kasuwa da masu neman miji. Wannan na sabulunsa ne, wannan kuma maganin sanyi ne kowane iri. Duk sanyin da ke damun ka, insha Allah in kai magana mu baka shi, za ka samu waraka da yardan Allah. Da haka muke sanar da masu buƙatar a bincika musu nasu, za su iya bibiyar mu. Kuma sannan muna sanar da mutane a dinga mana liking da sharing da kuma subscribing da following duka. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
In muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK ku garzaya.